Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a sabon wani fannin namu na labaran wasanni, inda muke kawo muku labaran wasanni a filaye daban-daban na nan gida jihar Kano. Kuma kai tsaye fa za mu dira ne a filin wasa na Race Course, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 12 suke ɗaukar atisaye tare da buga wasannin sada zumunci a wannan filin wasa. Kuma kai tsaye ƙungiyar ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 12 sun fafata wasa su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ayubi 'yan ƙasa da shekaru 12, inda suka doke su da ci 4-1. Idan muka tafi ga Kano Pillars ɗin ko 'yan ƙasa da shekaru 14 da suke fafata wasa a filin wasa na Maha, su ma za su fafata wasan sada zumunci su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 13. Idan muka dawo kuwa gasar da ake fafatawa ta BC da kuma TJ, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 11 Planners za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Silver Star. Sai kuma gasar Alat Foundation, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alat Foundation ɗin za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Lions ɗin ƙasa shekaru 15. A gasar Alat Foundation kuwa sun tashi wasa 1-1 su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Lions ɗin ƙasa da shekaru 15. Idan muka je ga gasar Ala Asa Asa kuwa da aka buga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Bullet ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna da ci 2-1. Sai kuma wasannin share fage na gasar Tofa Premier da ake bugawa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Azuba za ta fafata da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Hard. Sai kuma wasannin share fage na gasar Tofa Premier, inda Hotoro United za ta fafata da Azuba FC da misalin ƙarfe 4 na yamma. To masu kallon mu, a nan za mu dakata da kawo muku labaran da muka zaƙulo muku a cikin filaye daban-daban da ke nan faɗin jihar Kano. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wasu wasannin.